Sheikh Sharif Ibrahim Sale ba tun da nake duniya. Wata rana kawai na gaya wa malam, wallahi sai kani sai ina gani kamar ina gaban manzan Allah sallallahu alaihi
Ƙarya kake wallahi, wallahi ƙarya kake. Ƙarya kake wallahi, wallahi ƙarya kake, ƙarya kake wallahi, wallahi ƙarya kake. Wallahi ƙarya kake, baka san Annabi Muhammadu ba, baka san darajar manzo Allah ba, ƙarya kake wallahi. Wallahi ƙarya kake. Allah ya kyauta. Allah ya shirye su. Allah da a ce ni dan tasha ne da kun ji tashanci wallahi. Ka kamanta wani da manzon Allah. A wai sai ji kamar a gaban manzon Allah yake. Gaban Sheikh Sharif Saleh. Kamar a gaban manzon Allah kake ko. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Zagi na kuke ta yi a comment a ƙasa, ku kira za ku yi in kun haifu, in kun isa. Kira za ku yi, ku ga yadda ake dandaka. Ban buɗe ai littattafai ba, ga su anan. Wannan mummunar aƙidar da wannan ƙazamar kalmar da yawa Annabi Muhammad ya kamanta wani ƙato da shi, wallahi a rubuce ki. An kamanta wa'insu ƙattai a waye da manzon Allah, a rubuce ki, ku hauro in kun isa. Ma kuna ta surutu, gashi na sa number kira kuma a ƙasa, ma kuna ta surutu, kuna ta zage-zage a comment. Shi yasa bana dubawa ai, bana saboda in ka haifi ba comment za ka yi ba, ai Alkanawi ne, ai ka san ni. Kira za ka yi ka gani. Wallahi ko makare ne ya kira, wallahi sai na kwance masa ta zugen wando. Wallahi ko makare ne ya kira wannan kazamar kalmar, wallahi sai na sa shi a fifi, wallahi sai na kasa shi, wallahi sai na gasa shi a rana, wallahi sai na rataye golayensa. Ko makarin ne zai kirawo yanzu a ce wai an zauna a gaban Sharif Saleh an ji kamar a gaban manzon Allah ake. Kai kun kwasan manzon Allah? Kun kwasan manzon Allah kuwa? Kamar a gaban manzon Allah ake. Kaji yanzu wani da ya tashi, wani ɗan ɗariƙa ne, Ahmad Tijjani. Ahmad Tijjani wai min husnul islamil mar'i tarku ma la ya'ani. Yanda kuke yi wa wannan hadisin fassara, gurɓatacciyar fassara kenan, yanzu an taɓa manzon Allah, an kamanta wani ƙato da Annabi Muhammadu ne shiru. Ko na yi shiru, an kamanta wani ƙato da Annabi Muhammadu ne shiru ko? Kai, Allah ya raba mu da jahilci. Allah ya raba mu da kira za ku yi, duk na san ku malaman ɗariƙa ne, duk na san ku, in kun haifi kira za ku yi yanzu. Ga number waya nan, ba comment za ku ringa yi ba. Ga wani nan yayi kira, kira za ku yi, ba wai comment za ku yi ba, kira za ku yi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam wa rahmatullah ya Sheikh.
Na'am, barka dai, ya gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah Sheikh, barka da ƙoƙari.
Na'am. Dan wadawa muke magana?
Kana magana da Abdurrahim bin Yunus Al-Baku.
Malam Abdurrahim, kaji abin da shi wancan ya faɗi a gaban Makari?
Akan makallahu, na ji shi tun da sassafe. Ina buɗe waya da shi na fara gani yau.
Amma da Allah da ka ji me ka ji na ɓacin rai ko na damuwa, ko kawai ka ji abin da ya faɗi ba komai?
A billahi azim, Allah shaida ne, akramakallahu. Ina gama saurara wannan abun, na rantsi da Allah ni raina ya ɓaci.
Ka ji ko?
Na ji mugu mugun haushi a ce wai ga wani mai dawa ta sunna zai kamanta wani dan bid'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
A wai shi wannan ahli sunna ne?
Eh, an ce ahlu sunna ne, dan lokacin na to gani wani title na rubutu ne yana karanta da Aqidatul Wasitiyya na Shaykhul Islam bin Taymiyyah.
An ce ahli sunna ne? A dan girman Allah ka bari.
Lalle wallahi wallahi abin da ni da ni gani wasu da ne koma domin in tantance, dan da na san shi yana karanta da Aqidatul Wasitiyya.
A'a, dan girman zatin Allah bari, dan girman Allah bari, kada ka kama na. A'a, dan girman Allah bari, dan girman Allah bari, dan Allah ka bari, da Allah yanzu tsaya.
Na bari.
Ahli sunna, dan girman Allah ka bari, dan girman Allah kada ka rikita mana topic, dan Allah. Hawa ahli sunna, ya zaka yi haka?
Wallahi abin da na gani kinan shi. Da na san shi yana karantar da Aqidatul Wasitiyya.
Dan girman zatin Allah ishiru, gaskiya ba shi ba ne. A'a, dan girman Allah bari. Yawa, idan Allah ka bari, ba shi ba ne. Yawa, sai an jima. Ba da Allah, ba dai Ahlus sunna ba. Gaskiya ka samu wahami. Ka samu wahami, gaskiya ka samu wahami. Eh, wannan shine gaskiyar magana. Eh, wahayi ka samu. Eh, dan ma ine ma kyakkyawan zato ne, wallahi da ca zan turo ka suka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah, mana Alkanawi, tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Ƙara sa kawo muku da alkai. Yanzu nan muna zaune da wani ɗan dakika. Zaune akan shigar ɗan gaske a wajen Ahlus sunna. Shine sai yake cewa wannan bawan Allah fa yana faɗin gaskiya, amma dai bai san shi. Wai ma'ana kai ka gane, ya ce wannan maganar da ka faɗa wallahi gaskiya ce, bai kamata mutanen suna wulaƙanta manzo Allah haka sallallahu alaihi wasallam. Shine ce in kira ka ya ji, yana maka fatan alkhairi, Allah ya kara nuna musu gaskiya, ba su ikon binta.
Amma ya ce sai dai baya so na. To ya so gaskiya.
Assalamu alaikum.
Kaji baya so na. Kaji ko? Kaji wani nan. Kaji wani nan ko? Kaji wani nan. Bugowa za ka yi kaga yadda zan ma wannan wallahi. Kaga wannan Ahmad Tijjani, bugowa za ka yi. Wai man akrama aliman faka annama akramani. Bugowa za ka yi wallahi kaga yadda ake dukan ƙato da hujja. Bugowa za ka yi, ni za ka zo ka kawo wannan hadisin ƙarya ɗin, bugowa za ka yi, bugo. Bugowa za ka yi. Ka bugo ka ga yadda zan ma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka dai.
Ana Alkanawi, in tashi lafiya?
Alhamdulillah, ya ibada, ya wajen?
Wallahi alhamdulillah, sai godiya.
Na'am.
Ana Alkanawi, shi wannan wai baka san shi ba?
Wane ne?
Shi wannan fa shi ma da a wasu nan yake.
A kaga, dan girman zatin Allah ka bari, da Allah, da Allah ka bari. Dan girman Allah ka bari.
Wallahi ni ban ma taɓa tunanin zai faɗa hakan ba. Yanzu ina gani sai na ji gaba ɗaya kamar wani biri a gaba na wallahi.
Da Allah tsaya. Tsaya da Allah. Kada fa ku sa ni fa da Allah.
Duk tare za ka bar da yake da malamin sunna duka, ni ban taɓa ganin shi ma tare da yan bid'a ba. Wallahi tallahi.
Magabata.
Shi yasa sai an fito ana ware su, ana nuna wa mutane Ahlus sunna na gaskiya, su san wajen malaman da za su aiki sunnan tasu.
Wato ka san wani abu? Ni fa kun kwance min hadda fa. Na rantse da Allah kun kwance min hadda. Ahlus sunna ne?
Ahlus sunna ne.
Allah ya saka malaman mu magabata da alkhairi. Kaga inda magabata suke hazzara alaka da dan bid'a ko? Kaga za su kai shi jahannama ko? Kuma ba su ji komai ba.
Allah. Wato Malam Alkanawi, abin da yake faruwa yanzu, malaman mu san sai sun burge kan sai sun burge waɗanda suke tare da su, wallahi ke fitan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Dan yana karantar da littattafai kan na Ahlus sunna, haka zaka dinga gani sosai ma kuwa. To amma dai gaskiya ko a cikin karatukan nasa za a ga cewar sunnar kamar dai ba a fahimce ta ba yadda ya kamata. Mutane yanzu suna ɗaukar manhajin na Ahlus sunna kamar sun ɗauke shi yayi. Sun ɗauke shi kamar yayi ne.
Inna lillahi.
Kowa ya zo ya ce sunna ya kudurta ya anke shi, kuma an yadda a bashi damar ya karantar da al'umma ba tare da ya san manhajin na Ahlus sunna ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a. To.
Wallahi ni da na ga da ke na hau live din naka ba daga farko ba, da na ga ka dora sai ya ji wani abun, wani yam, wani barba,
Sai da na koma can page ɗin shi Munir Koza ɗin, na gani abin da aka dora ya kai, ba wai editing ba ne ba. Wallahi gaba ɗaya na zauna a kwance nake, na tashi na zauna, gaba ɗaya hankali na ya tashi wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko da yake kana ji? Ba matsala ka na fahimta.
Allah ya kyauta.
Zan ma iya yadda ahli sunnan ne, zan iya yadda ahli sunnan ne. Saboda ka san wani abu da ke faruwa?
A.
Kaga da Munir Adam Koza da Makari da irin yaran Makarin nan? Wato yanzu in suka fahimci mutum ruɓaɓɓe ne a sunnar, suka fahimci ƙazami ne a sunnar, suka fahimci ba shi da tsafta ta sunnar, suna jansa a jiki.
Ƙwarai kuwa.
Ba haka suka je suka jawo ƴansu ruɓaɓɓu ba, suka ce wai wakilanmu ne a sunna, wai akwai wani Musa Tambai.
Ƙwarai kuwa, sosai kuwa.
Wai
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wai sannan akwai wani a can, wannan Fatasko, Abdullahi Fatasko, wani shashasha can. To
Na gane shi, na gane shi.
Yanda suke, kana ji, idan suka fahimci kai ruɓaɓɓe ne kai a sunna, sai su ja ka a jiki.
Ai malam.
Yawa, sai su amfani da kai gurin rikita al'umma, gurin batar da al'umma, gurin sawa al'umma shubaha.
Sosai kuwa.
Na yadda in kun ce ahli sunnan ne.
Sosai sosai. Wallahi sosai malam, yasa mu'amala da su ba ta da wani amfani. Wallahi ba ta da wani amfani.
Amfanin me za ta yi to?
Saboda gubar da makari yake a ciki, wallahi gubar da makari ne. Kaga makari ba karamar guba bace ba wajen Ahlus sunna wallahi.
Kana ji?
Musamman wanda suke da babbu, wallahi yadda yake jan su, wallahi sai dai Allah ya kiyaye.
Na rantse da Allah ko wallahi, kana ji, cutarwarsa ta fi cutar wasu ɗan anti Makari da kake kallon sa, saboda akwai siffa ta munafunci tattare da shi.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Ai su wa'ancan
Saboda waɗancan malam, ko mahaukaci ba zai bi su ba, sai dai in haukan nasa ya kai nesa.
Yawwa, yawwa.
Su ko waɗannan suna cikin wata riga ce wadda sai dai kurin kai, Allah ya sa, Allah ya sa.
Yawwa, yawwa, to kaji wannan, to shine babbar illa, ka gane karatun wannan shine tab.
Ai. Allah ya isa mana, Allah ya isa wallahi.
Kaji dai da ya zauna a gaban Sharif Saleh sai ya ji kamar a gaban manzon Allah yake. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma malam, sai ka su suna kusa da shi, musamman shi, kai, inna lillahi wa inna ilaihi.
Ai daɗi suka ji.
Kuma da an tashi ko a ce wai kai na lillahi.
Kana ji?
Wai kuma a ce wai ana da awatan manzon Allah haka.
Daɗi suka ji. Kana ji? Manhajin su ya hau.
Kuma a ce wai su dinga cewa wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana ji? Manhajin su ya hau.
Eh.
Daɗi suka ji ai. Shi yasa suka yi posting ɗin abin ai. Su, kana ji?
Eh.
Ba wai darajar manzon Allah ɗin suka hango ba fa.
Sosai.
Yaban Sharif Saleh ya kore darajar manzon Allah ɗin. Ka fahimta sosai.
Eh.
Shi yasa yanzu ba wai ta ya kamanta manzon Allah da Sharif Saleh ne a gaban su ba, ba su ma ga wannan ba.
Na fahimta.
Kawai su daɗi suka ji har suka yi posting ya yabi Sharif Saleh. Ba zancen darajar manzon Allah suke ba fa, ba zancen an kamanta shi da manzon Allah an ce kamar an ji kamar a gaban manzon Allah. A'a, ba wannan fa suka ji ba fa. Wannan bata shafe su ba, ba su ji komai a nan ba, ba su ji wani karkashi ba, ba su ji haushi ba. A'a, abin da yasa suka ji daɗi, ya yabi Sharif Saleh.
A yanzu akwai wani mutumin, akwai mutumin sa da yanzu kafin mu da kai yake kira na, yake cewa wai a bar shi fito ya kare kansa. Nace ai gashi live aka sa, gashi an sa lamba waya, fito ya kare kansa.
Waye zai kare kansa?
Wai shi wannan mai maganar.
Cewa za ka yi da Allah, kana ji? Ka ce
Nace ai gashi live aka sa, ya fito ya kare kansa.
Ya tura masa, kana ji?
Ko kai ka
Ni a turo min da number sama, zan ma yi kiransa wallahi, a turo min da number sama.
Eh.
Ka gaya masa, ka ce in yana da number sai turo min, ni zan kiransa kuma zan sa shi a live ni da shi kowa ya ji.
Ba matsala. Zan faɗa, zan faɗa, Zan faɗa, ba matsala.
Allah ya shirye su.
Allah ya kyauta.
Amin.
Amin.
Shi yasa wallahi abin da yake akwai kenan, ga wani yana kira. Wato yaban Sharif Saleh ya riƙe abin da aka gaya manzon Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai.
Yawa, akarwa kallah.
Ya gida? Ya Okay, na'am.
Na sake dawowa. Alhamdulillah. Wato malam, maganar shi wannan Baffa Garkuwa
Eh.
in ban manta ba, Prof Sani Hafizahullah ya taɓa yin martani irin wannan zancen lokacin da shi Makari ya yi rubutu na wani littafi da ya ce Ya sadaukar ga wanda in an gashi kamar an gama zuwa Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Tun wancan lokaci ina ga wajen shekara 3 ne ko yaushe ne.
Gaskiya ne, ni ma na yi ta'aliki.
Taba yin martani wannan magana.
Ni ma na yi ta'aliki.
To kaga dama shi ai shi Prof Makari dama ya yi imani da wannan. To shine wannan da zancen nashi ne da mun ka gani, to abin sai dan tada mana da hankali. Iri ne mutum iri ne wanda aka ce Ahlus sunna ne kuma ya fito yayi wannan maganar akan shi Ibrahim Sale, da kaga dole mutane su ji abun da wani girma haka sosai.
Ah, wane ne Ahlus sunna? Aka
Shi wannan mutum.
Aka rauka Allah, wai Ahlus sunna.
Yadda abun ka yaɗuwa na bakin mutane.
Shi yanzu wannan Ahlus sunna ne.
Ai akwai wani hotuna nan na turma shi yana karanta da aqidatul wasitiyya.
Kawai dan ya karantar da aqidatul wasitiyya shikenan sai ya zama Ahlus sunna, 'yan uwa.
Sai ka san yanzu daɗa duk wanda an ka ce ya dangantu da Ahlus sunna shi ke da sai mutane su kama ɗaukar shi cewa shi wani malami ne, kamar malami cikin sunna yake.
Ni dai abin da ya fi bani takaici, kana ji su makarin. Ai kaga yanzu shi Munir Adam ko zai yanke wajen yayi. Shi ba wai wani an kamanta manzon Allah da wani ne ya dame shi ba, kawai an yabi Sharif Saleh shi ne jin daɗinsa.
Eh, an yabi shehi ne, shine jin daɗi ne.
Amma an kamanta shehunsa da annabi bai hango shi ba. Eh, shi bai ji komai ba a nan.
Shi yasa Allah sauwaƙe.
Amin, Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye su.
Amin. Amin. Allah.
To ina ganin ba wanda ya kira. Akwai wani a nan. Allah ya kyauta. Wallahi abin da akwai ban takaici. To ina ganin zan tsaya a nan. Wato wa'insu suna cewa wai wannan mai magana wai fa ahli sunna ne. Wannan mai magana wanda ya ce an kai shi wajen Sharif Saleh sai ya ji kamar a gaban manzon Allah yake. To wa'insu suna cewa wai ahli sunna ne. Eh, in mun ɗauka ahli sunna ne, ni ban san shi ba, amma mu ma ɗauka haka. Wato idan ahli sunnan ne mun ɗauka haka, to zai yi da na sanin maganar da yi, zai yi da na sani saboda ya saɓa wa manhajin sunna. Ya saɓa wa manhajin sunna. Manzon Allah fa kake kamanta da wani, wani kake kamanta da manzon Allah. Manzon Allah fa. Kuma Prof Allah ya ƙara masa lafiya da imani da nisan kwana, Sani Rijiyar Lemo, ya yi wani raddi na wani littafin Prof inda yake cewa fatakhaluhu Habibal Mustafa. Na manta ibarar dai amma mai kama da haka. Eh, to yayi masa raddi.